Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai magana Tahir Muhammad Fage. Ina jinjina wa mai girma jagora Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, Madugu uban tafiya, goron dutse kafi gaban dundu, hadari sa gabanka inda kake so. Ina maka fatan alkhairi. Injiniya Abba Kabiru Yusuf, fatan alkhairi. Allah ya jagoranci, Allah ya taya ka riko. Jama'ar jihar Kano suna murna da ganin cancanta da ajiye ƙwarya a gurbinta dangane da ɗauko mana shugaban hukumar zaɓe na ƙananan hukumomi. Jinjina ta musamman ga ɗauko cancantacce wanda ya dace, wanda aka ɗauko a hukumar zaɓe ta ƙananan hukumomi mai zuwa ba kowa ba ne, shine Profesa Sani Lawan Malumfashi. Jajirtacce ne mai kuma gaskiya da riƙon amana. Shine wanda ya yi zaɓe lokacin Kwankwaso 2014, 2014. Gashi saboda gaskiyarsa da amana da jajircewa, mai girma gwamna ya sake dawowa da shi. Shi yasa muna kira ga 'yan jam'iyyu gaba ɗaya, da zarar an saki jadawalin zaɓe, kowa ya fito ya yi kamfen cikin kwanciyar hankali da nishaɗi, domin Profesa Sani Lawan Malumfashi zai wa kowace jam'iyya adalci, domin adali ne. Inda har ka ci zaɓe, kowace jam'iyya ne, zai baka kayanka. Wannan saƙo ne daga matashi Isa Jeras Fage, garkuwar Kwankwasiya, mai hidima Kwankwasiya a kodayaushe.
Assalamu alaikum jama'a. Jinjina ga mai girma gwamna, Injiniya Abba Kabir Yusuf, tare da shugaban ɗariƙar Kwankwasiya bisa cancanta na ajiye ƙwarya a gurbinta. Dangane da ɗauko mana shugaban hukumar zaɓe na ƙananan hukumomi, Profesa Sani Lawan Malumfashi, a matsayin kwamishinan zaɓe na kansa. Kar ku manta shi ne wanda ya gudanar da hukumar zaɓe a 2014. Ganin jajircewarsa, mai girma gwamna ya ƙara dawowa da shi domin ya ƙara gudanar da zaɓen wannan shekara ta 2024. Wannan dalilin ne ya sa Profesa Sani Lawan Malumfashi yake kira ga dukkan wasu jam'iyyu, da zarar an saki jadawalin kamfen, da ku fito kamfen cikin ɗa'a da mutunta juna, domin Profesa zai ma kowace jam'iyya adalci. In dai ka ci zaɓe, to za a baka zaɓenka. Mun gode. Wannan saƙo ne daga matashin nan Isa Jeris Fage, mai hidimta ma Kwankwasiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jinjina mai girma ga gwamnan jihar Kano, wato Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, tare da jagorar ɗariƙar Kwankwasiya, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, bisa cancanta na ajiye ƙwarya a gurbinta dangane da ɗauko shugaban hukumar zaɓe na ƙananan hukumomi mai zuwa, wato Professor Sani Lawan Malumfashi, a matsayin kwamishinan hukumar zaɓe KANSIEC. Kar ku manta shine fa wanda ya gudanar da zaɓe a lokacin Kwankwaso 2014. Ganin jajircewarsa da kuma kuzari ya sa mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf ya sake dawo da shi a karo na biyu domin ya ƙara gudanar da zaɓe ingantacce a wannan shekara ta 2024. Wannan ya sa Professor Sani Lawan Malumfashi yake kira ga dukkan wasu jam'iyyu, da zarar an saki jadawalin kamfen, da su fito domin gudanar da kamfen cikin da'a da mutunta juna, domin kuwa ni na sani kuma ni shaida ne, insha Allah Professor Sani Lawan Malumfashi zai gudanar da zaɓe cikin adalci da da'a. In dai ka ci zaɓe, za a baka zaɓenka a kowace jam'iyya kake. Mun gode. Wannan saƙo ne daga matashi Isa Jeras Fage, mai hidimta Kwankwasiya. Kwankwasiya amana naku ya wala ɗan kurma kuka taya me na dinku kuna dina.
Assalamu alaikum. Jinjina ga mai girma gwamnan Kano, wato Abba Kabir Yusuf, da kuma jagoran ɗariƙar Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, bisa cancanta na aje ƙwarya a gurbinta. Dangane da ɗauko mana shugaban hukumar zaɓe na ƙananan hukumomi, wato Profesa Sani Lawan Malumfashi, a matsayin kwamishinan zaɓe KANSIEC. Kar ku manta shine wanda ya gudanar da zaɓe a lokacin Kwankwaso shekara ta 2014. Don ganin jajircewarsa, mai girma Abba Kabir Yusuf ya ƙara dawo mana da shi a yanzu, don ya ƙara gudanar mana da zaɓe a wannan shekarar ta shekarar 2024. Da zarar an saki jadawalin kamfen, su fito su gudanar da zaɓensu cikin ɗa'a da biyayya. Profesa Sani Lawan zai yi wa kowace jam'iyya adalci. In dai ka ci zaɓe, za a tabbatar da gaskiya a ba kowa zaɓensa da ya ci, insha Allah. Wannan saƙo ne daga matashi na matasa, wato Isa Jeris Fage, mai hidimta Kwankwasiya a kowane lokaci. Mun gode daga taku Bilkisu wato Bili.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Sharu Habu Tabule Bakwankwashe. Godiya ta musamman ga zababben gwamnan jihar Kano, gwamnan Kanawa Abba Gida Gida, da mai girma ubanmu, jagoranmu, shugabanmu, Injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso, bisa zaɓo zaƙaƙuri haziki mutumin da ya dace ɗora ƙwarya akan gurbinta, Profesa Sani Lawan Manumfashi. Kai daga jin sunan kai ka san mutum ne wanda ya dace, mai nagarta, ya taɓa yi an gani. Kare ana buki a gidan ku yace gani a ƙar. Sani Lawan Manumfashi ya yi wannan abun na kansa a baya, ba wani mutumin da ya yi ƙorafi ko ina 44 local government sai da yau kowa adalci, ya ɗora ƙwarya a gurbinta. Mutum ne haziki, jajirtacce, gwani, gago, mai son ci gaban al'umma. Bawan Allah nan da lokacin da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗauko shi ya ba shi kansa ta cewa iso i haɗa zaɓe 44 local government. Ni na daɗe ban ga adalin mutum nagari na kowa wanda ya yi abin da ya dace, ba wata jam'iyya da za ta yi kukan ya zalunce ta. Kowace jam'iyya ita ku ce a tsara abu cikin tsari, ai abin da ya dace. Bawan Allah nan Profesa Sani Lawan Manumfashi ya yi ƙoƙari, aka zo aka yi zaɓe, ko kaza ba a kashe ba, ko naira ɗaya ba a ɗauke wa wani ba. Aka yi kamfen, aka yi zaɓe, aka yi abin da ya dace. 44 local government wa'anda duk suka ci aka ba su, babu ƙorafi, ba zancen zuwa kotu, ba wani abu. Profesa, duk wanda ya cika bashi, duk jam'iyyar da ta samu nasara a jihar Kano a kowace local government ce a bata. Mu samina wa adana. Salamu alaikum.
Jama'a, assalamu alaikum. Jinjina ga mai girma gwamnan Kano wato Abban Kanawa, tare da mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, jagoran ɗarikan Kwankwasiya, bisa cancanta na ajiye ƙwarya a gurbinta dangane da ɗauko mana shugaban hukumar zaɓe na ƙananan hukumomin Kano 44 local government, Profesa Sani Lawan Manumfashi, a matsayin kwamishinan zaɓe wato KANSIEC. Kar ku manta shine wanda ya gudanar da zaɓe a lokacin Kwankwaso shekara ta 2014. Ganin jajircewarsa, mai girma gwamna ya ƙara dawo mana da shi domin ya gudanar mana da zaɓuɓɓukan da za a yi a wannan shekara ta 2024. Wannan dalilin ne yasa Profesa Sani Lawan Manumfashi yake kira da dukkan wasu jam'iyyu da zarar an saki jadawalin kamfen da su fito su gudanar da kamfen ɗinsu cikin ɗa'a da mutunta juna, domin Profesa Sani Lawan Manumfashi zai wa kowace jam'iyya adalci. In dai ka ci zaɓe, za a tabbatar maka da zaɓenka. Wannan saƙo ne daga matashi Isa Jeris Fage, mai hidintawa Kwankwasiya. Ni ce taku Fa'iza Muhammad, wacce kuka fi sani da Amatalla.
Yabo da jinjina da godiya ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da kuma jagora abun koyi, jagora ma dubu uban tafiya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, don ɗauko mana shugaban hukumar zaɓe na zaɓen ƙananan hukumomi mai zuwa, Profesa Sani Lawal Manumfashi, a matsayin kwamishinan zaɓe KANSIEC. Kar ku manta a tenuwar mai girma Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tenuwarsa ta biyu, Manumfashi shi ya jagoranci ma'aikatar zaɓe na wannan lokacin, wanda aka yi zaɓen ƙananan hukumomi aka yi cikin kwanciyar hankali, cikin lalama da farin ciki da annashuwa. Gaskiyarsa, amanarsa, jajircewa da ƙwarewa wurin aikinsa ya sa mai girma gwamna Abban Kanawa, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ga cancanta da dacewa ya ƙara dawo da shi kujerarsa domin a samu sahihin zaɓe na gaskiya da gaskiya na 2024. Mai girma kwamishinan zaɓe na jihar Kano kansa, Profesa Sani Lawan Manumfashi, na kira ga dukkanin 'yan jam'iyyun adawa da cewa su fito kwansu da kwarkwatarsu a duk lokacin da suka ji an sanar da fara guguwar kamfen neman kujerar ciyamomi, su ma su fito su gwada kwanjinsu don zama ciyamomi a dukkanin mazaɓu lokal gamman ɗinmu 44 a faɗin jihar Kano. Muna da kyakkyawan zato Profesa Sani Lawan Malumfashi zai wa kowace jam'iyya adalci cikin nasara da gaskiya da amana. In dai ka ci zaɓe, na yi imanin Profesa zai danƙa ma zaɓenka hannu da hannu.
Muna godiya sosai da gudunmawa da haɗin kai da addu'o'i da kuke mana. Wannan saƙo ne daga Isa Jeri Fage.
Assalamu alaikum. Jinjina ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, tare da jagoran ɗarikan Kwankwasiya, wato Sanato Rabiu Musa Kwankwaso, bisa cancanta na ajiye kwarya a gurbinta dangane da ɗauko mana shugabar hukumar zaɓe na ƙananan hukumomi mai zuwa, wato Profesa Sani Lawan Malumfashi, a matsayin shugaban hukumar zaɓe. Kar ku manta, shine ya gudanar da zaɓe a lokacin Kwankwaso shekara ta 2014. Ganin jajircewarsa, yanzu ma mai girma gwamna ya ƙara dawo mana da shi domin ya ƙara gudanar mana da zaɓe a wannan shekarar ta 2024. Wannan dalilin ne yasa Profesa Sani Lawan Malumfashi yake kira ga dukkan wasu jam'iyyu, da zaran an saki jadawalin kamfen, da su fito su gudanar da kamfen ɗinsu cikin ɗa'a da mutunta juna, domin Profesa zai yi wa kowace jam'iyya adalci. Idan har ka ci zaɓe, za a tabbatar da zaɓenka. Wannan sako ne daga matashi Isa Jeris Fage, mai hidimta a Kwankwasiya a kowane lokaci. Na gode, ni ce taku Fati Maiduguri.
Assalamu alaikum. Jinjina ga mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf tare da jagoran ɗariƙar Kwankwasiya, wato Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, bisa cancanta na ajiye ƙwarya a gurbinta dangane da ɗauko mana shugaban hukumar zaɓe na ƙananan hukumomi wato 44 mai zuwa da yardar Allah, wato Profesa Sani Lawan Malumfashi a matsayin kwamishinan zaɓe, wato kansil. Kada fi kumanta, shine wanda ya gabatar da zaɓe a lokacin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a shekara ta 2014. Ganin jajircewarsa ne mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, wato gwamnan jihar Kano, ya dawo mana da shi domin ya ƙara gudanar mana da zaɓe a wannan shekarar, shekara ta 2024 ɗinnan. Wannan dalilin ne ya sa Profesa Sani Lawan Malumfashi yake kira ga dukkanin wasu jam'iyyu, da zarar an saki jadawalin kamfen, da su fito su gabatar da kamfen ɗinsu a cikin ɗa'a da mutunta juna, domin Profesa zai wa kowace jam'iyya adalci. Inda har zarar ka ci zaɓenka, to da yardar Allah za a tabbatar ma da zaɓenka. Saboda haka Profesa kun san adalin kwamishina ne. Wannan saƙo ne daga Isa Jeris Fage, ɗan matashin nan mai hidimtawa Kwankwasiya a koda yaushe.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jinjina ga gagarumin gwamnanmu na jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, tare da jagoran ɗariƙar Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, bisa ga ajiye ƙwarya a gurbinta dangane da naɗa shugaban hukumar zaɓe na ƙananan hukumomi, Profesa Sani Lawan Malumfashi, a matsayin shugaban hukumar zaɓe kansal. Kar ku manta, shine wanda ya gudanar da zaɓe a lokacin Kwankwaso 2014. Ganin jajircewarsa, mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ƙara dawo da shi domin ya gudanar da zaɓe a 2024 nan. Wannan dalilin ne ya sa Profesa Sani Lawan Malumfashi yake kira ga dukkanin jam'iyyu, da zarar lokaci yayi, da su fito su gudanar da kamfen cikin ɗa'a da mutunta juna. Domin Profesa zai yi wa kowace jam'iyya adalci. In dai ka ci zaɓe, to babu shakka za a baka zaɓenka. Muna godiya ƙwarai da gaske. Wannan saƙo ne daga Isa Jeris Fage, wato mai hidimta wa Kwankwasiya.
Jama'a, assalamu alaikum. Yabo ga godiya ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, tare da jagoran ɗariƙan Kwankwasiya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, bisa aje ƙwarya a gurbinta dangane da ɗauko Profesa Sani Lawan Malumfashi a matsayin kwamishinan zaɓe na ƙananan hukumomin nan mai zuwa, wato kansar. Sani Lawan Malumfashi ɗin nan shine fa mutumin da i gudanar da zaɓe a shekara ta 2014. Yanzu kuma ganin ƙoƙarinsa da cancantarsa da dacewarsa da adalcin da i a wancan zaɓen a baya, shine mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ƙara ɗauko shi, ya ce ya ƙara gudar da zaɓe wannan zaɓuɓɓukan da za a yi na shekara ta 2024 ɗin nan da za mu shiga. Wannan zaɓi da mai girma gwamna kaiwa al'ummar jihar Kano, ka yi kyan kai, ka zaɓo nagartacce, domin Sani Lawan Malumfashi lokacin da i zaɓe a baya, jam'iyyu da yawa sun shiga zaɓe kuma ya yi musu adalci kowace jam'iyya. Shi isa yanzu ma Profesa Sani Lawan Malumfashi yake kira da zara An saki jadawalin zaɓe na kamfen, yake kira da kowace jam'iyya ta fito don Allah don Annabi ta shiga cikin gudanar da harkokin kamfen, ta yi kamfen ɗinta cikin ɗa'a da mutunta juna. Wannan saƙo ne daga matashin nan Isa Jeris Fage, mai hidimta Kwankwasiya a ko da yaushe, daga naku Aliyu Salisu Ɗanƙolo, mai kamfanin Madobi Film Production. Na gode.